Watan Yuni ita ce ranar kare muhalli ta duniya, wanda a Turance ake cewa World Environment Day. An ware wannan rana ne domin wayar da kan mutane game da muhimmancin kare muhalli, inganta ayyukan da ke rage gurɓacewar iska, ruwa da ƙasa, ƙarfafa gwamnatoci da ƙungiyoyi su ɗauki matakan kare muhalli, tattauna matsalolin canjin yanayi, wanda a Turance ake cewa climate change, sare dazuka da gurɓata muhalli. Na samu jin ta bakin wani magidanci.
Eh to, ni dai a farko dai yanzu a tsaya dai kaman misali yara da matasa masu hankali a tsaya a tsayin daka a gani cewa a riƙa kula da kwatoci masu gudanar da ruwa. A gyaggyara, a tsare ko ina da ina, a tsaya a ga ruwa inda yake fita, a ga an fitar da shi yana fita daidai yadda ya kamata, inda zai tafi ya wuce wurare daban-daban.
Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda a Turance ake ce mata United Nations, ce ta fara bikin wannan rana tun a shekarar 1973, kuma kowace shekara ana ware wani jigo daban. Taken wannan shekara shi ne "Mu rage amfani da roba domin kare muhalli", wanda a Turance ake cewa Ending Plastic Pollution. Ga shawarar da wani matashi ya bayar yadda za a inganta muhalli.
Abin da ya kamata matasa su riƙa yi gaskiya, ya kamata a ce sakamakon bal da ake yawan yi, su zamanto suna share kwatocin layukansu, da barin shara a cikin gida ba abu ne mai fa'ida ba. Gaskiya ya kamata a ce duk wani matashi ya yunƙurin kawar da wannan abubuwan da ya gani akan layinsu ba tare da wai sai mahaifinsa ya biya kuɗi ba an kwashe masa. Hakan in ya yi, tabbas ya ba da gudunmawa.
An ware wannan jigo ne domin jaddada matsalar gurɓatar roba da kuma buƙatar ɗaukar matakan rage amfani da shi a duniya baki ɗaya. Me yasa aka zaɓi wannan jigo? Ana kimanta cewa fiye da tan miliyan 11 na shara roba ne suna shiga cikin koguna da teku a kowace shekara, suna lalata rayuwar ruwa da lafiyar ɗan adam. Roba yana ƙara tsananta matsalolin sauyin yanayi, asarar halittu da gurɓata ƙasa da ruwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara shirin ƙulla yarjejeniya ta duniya don daƙile gurɓatar plastic, kuma wannan rana tana ƙarfafa ƙasashe su ɗauki matakai masu ƙarfi. Ƙasar da ke karɓar baƙuncin bikin bana ita ce Jamhuriyar Koriya ta Kudu, wanda a Turance ake cewa Republic of Korea. Ita ce ke karɓar baƙuncin bikin ranar kare muhalli ta duniya ta wannan shekarar 2025. Shin wace hanya za ka bi ko yanda za ka iya ba da gudunmawa? Ga abin da wata uwa ta ce dangane da gudunmawar da za su bayar.
A gaskiya mu gudunmawar da za mu iya bayarwa wajen tsaftace muhallinmu shi ne za mu ringa umartar ‘ya'yanmu su ringa share mana layi, duk wata roba, wata robobi, duk wani abin da ba shi da amfani a muhallinmu, yaranmu za mu ringa sa su duk sati ko zuwa duk wani lokaci suke sharewa ake tsaftacewa, don gudun kar mu kamu da wasu cutuka, don kuma mu tsaftace muhallinmu, muhallinmu ya kasance mai kyau ne. Kwatocinmu, duba da ga damuna yanzu tana zuwa, robobin nan suna shiga duk su tattoshe. To yanzu kafin damunar ta kankama, duk za mu sa yaranmu su kwashe mana wannan kwatoci, su fito da shi, a je a kai shi can inda ake kai bola. Idan har za mu ke sa yaranmu suna yin haka, to wannan ita ma gudunmawa ce wanda a matsayinka na wanda a ce ko ba ka da ko sisi, sa yaran ma da kai su gyara, ai shi ma gudunmawa ce wanda za ka samu lada, tunda ba kai kaɗai abin ya shafa ba, al'umma ne da dama wanda suke amfana da wannan abun. Fatanmu ne Ubangiji Allah ya sa mu dace.
Hanyoyin da za ka bi wajen ba da gudunmawa wajen tsaftace muhalli su ne: ka guji amfani da roba ɗaya tilo, wanda a Turance ake cewa single use plastic, kamar kwalabe, leda da cokali. Yi amfani da kayan da za a iya sake amfani da su ko kuma masu lalacewa cikin sauƙi. Taimakawa wajen tsaftace muhalli ta hanyar shiga ayyukan share-share da kuma wayar da kai. Tattaunawa da iyalai da abokai game da illolin roba da kuma hanyoyin rage amfani da shi. A ƙarshe, ranar kare muhalli ta duniya tana tunatar da mu cewa kowa yana da rawar da zai taka wajen kare duniyarmu ta hanyar rage amfani da roba da kuma ɗaukar matakai masu kyau. Za mu iya taimakawa wajen samar da muhalli mai lafiya ga kanmu da kuma ga al'ummomin da ke zagaye.
Fatima Adam Aliyu, MGR Broadcast.